Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama mutane 19 da take zargin su da zama manyan ɓarayi da aikata fashi da makami tare da ƙwato motoci 13 a hannunsu waɗanda take zargin sun sace su ne daga hannun al'ummar cikin birnin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Idris Dauda Daban ya bayyana haka a lokacin da yake holan masu laifin ga manema labarai game da nasarar da rundunar take yi na yaƙi da ta'addanci da laifuka a jihar. A cewar CP Dauda Daban, sakamakon addabar da ake yi wa mutane na shiga gidajensu tare da sace motoci, rundunar ta fara farautar ɓarayin inda ta yi nasarar kama gungun 'yan fashi da makami tare da shugabansu wanda suka shiga gidan wani mutum mai suna Nura Lawal da ke unguwar Modoji suka yi masa fashin motarsa ƙirar Toyota LE 2010 da darajar kuɗinta ta kai miliyan 3,500,000 da tsabar kuɗi naira 340,000 da kuma tufafin sawarsa.
After due and diligent investigation, the duo of Abdullahi B. Muhammad Mahmoud, 35 years, and Babayo Abdulkadir, 32 years, both of Bauchi Township, Bauchi State, were arrested as receivers of stolen motor vehicles from Katsina. Four fake transaction receipts, invoices, and stamps used in issuing to unsuspecting buyers as genuine documents were recovered.
Kwamishinan ya bayyana cewa wanda ake zargi da satar mai suna Isa Musa, ɗan shekara 35 da ke bayan Tourist Lodge, an kama shi tare da motar a Kazaure ta jihar Jigawa sanye da kayan mutumin.
Further investigation also led to the arrest of two other members of the syndicate.
Daban ya ce a ranar 16 ga watan Agusta na shekarar 2022, rundunar ta samu nasarar kama wasu gungun barayi masu kwacen motoci a cikin garin na Katsina, inda aka kama su tare da motoci huɗu da suka ƙunshi Honda CR-V, Honda Civic, Honda UK da Peugeot.
I also want to remind you, if some of you are aware, that this Kala, the one they call Abba Kala, he has been involved in many cases. He was charged to court. There was one I was told that he was even convicted for murder, for culpable homicide. And of course, he found his way out. I don't know. He was also involved in robbery cases before I even came here. So he's a very vicious young boy.
Haka zalika rundunar 'yan sandan jihar ta kama 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da ke ci gaba da ƙaddamar da munanan hare-haren su a ƙaramar hukumar Ɗanja da kewaye. A lokacin da suke yi wa rundunar 'yan sandan jawabi game da laifukan da ake zargin su da su, sun yi bayani kamar haka.
An kama ka a Kazaure da mota Toyota Corolla.
Ni ba ni aka kama ba.
Kana cikin motar?
Ina ciki, amma ba ni aka kama ba.
Wa aka kama?
Bishir aka kama, dire shi ya gudu ya bar wayar shi.
Kai kuma kana ina lokacin? Kai kuma kana ina lokacin?
Ina a cikin mota zaune.
Kana cikin ita wannan Corolla?
Confirm.
An sami kayan wanda aka yi shiga gidansa aka yi sata, kayan a jikinka. Ya aka yi ka samu?
Ba kayan shi ba ne, kayan Bishir ne.
Ah.
Ba kayan shi ba ne ba, kayan Bishir ne.
To shi kenan, su kuma kayan da aka samu a cikin mota fa na waye?
Ban da alaƙa da su, ban san yadda aka suka shigo min ba.
To.
Bishir shi ke da mota, shi ya ɗauke ni a mota ko ya kai ni Kano ya aje.
Lokacin da aka zo aka yi arresting ɗina, wasu mutane ne guda biyu wanda kowa ya san su ɓarayi ne a jihar Katsina. Akwai wani wanda ake ce ma Bishir Loy, akwai kuma wanda ake ce ma Ibrahim Alabakum. Suka kira ni a waya, "Abba, kana ina?"
Me ya alaƙa ka da su?
A prison muka haɗu da su, ban da wata alaƙa da su.
Da kuka yi kuna ganin daidai ne?
To a tun daga wannan lokacin da muka yi nadama ban ga suna ga nan.
Wancan ɗin ai shi laifi ko bayan shekara nawa ka yi shi yana nan.
Eh, ai na faɗa abin da na sani ne, ko ba haka ba?
Ka je ka samu Alhaji Murtala, ka gaya mishi, ka ce
A'a,
A ban same shi.
wannan wayar ku ne, ga wanda ya sa kuka yi.
ba mu je mun same shi ba.
Amma dai a wannan karo ya sani, amma dai a wancan karon gaskiya bai sani ba.
Ka san cewa laifi ne ka kira wani ka razana shi ka ce ya kawo kuɗin fansa ko za ka zo ka ɗauke shi.
Na sani, na sani laifi ne.
To me yasa ba ku kawo kanku ga hukuma ko shi kansa Alhaji Murtala kun gaya masa ba?
Kuskure ne, ka san kuma kuskure da abin da ya riga ya faru ya riga ya faru.
Wallahi,
To yanzu me yana dama ku?
Yanzu tuban yanzu nadaman mu shine kawai muna nadama ga shi Alhaji Murtala, sannan kuma muna tuba ga Allah da ya yafe mana, sannan shi kuma hukunci da abin da ya kaya shi.
Cewa abin da kuka aikata kun san laifi ne, ba daidai ba ne.
Mun san laifi ne, of course, mun san laifi ne.
eh, mun san laifi ne.
To Allah ya shirya, Allah kuma ya karɓi tubanku.
To amma amin dai.
CP Daban ya ƙara da cewa a ranar 12 ga watan Agusta na shekarar 2022, rundunar ta kai samame a maɓoyar 'yan bindiga da ke Babban Duhu a ƙaramar hukumar Safana, inda suka yi musayar wuta da ya baiwa 'yan sandan su damar samun nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47. Daga ƙarshe kwamishinan ya yi kira ga jama'a da su ci gaba da ba da haɗin kansu ga jami'ansa da suke aiki dare da rana don kawar da aikace-aikacen ta'addanci a faɗin jihar. Ismail Abba, daga nan Jakadiya a Katsina.